Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa, Abdulrahman Kawu Sumaila, ya bayyana ƙarshen siyasarsa a NNPP. A yammacin jiya Laraba ne sanatan ya tabbatar da cewa ya fice daga jam'iyyar bayan an shafa lokaci ana jiran a ji matakin da zai ɗauka. Sanatan bai bayyana jam'iyyar da zai koma ba, amma ana hasashen ya bi jam'iyya mai mulki da ke hannun Abdullahi Ganduje. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Sanata mai wakiltar yankin Kano ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, Abdulrahman Kawu Sumaila, ya tabbatar da cewa ya fice daga jam'iyyarsa ta NNPP. A cewar sanatan, wannan mataki nasa ya samo asali ne daga jajircewarsa wajen inganta jin daɗin al'ummarsa da kuma cika alƙawuran da ya ɗauka a matsayinsa na wakilinsu. Sanata Kawu ya bayyana hakan ne a cikin wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya sanar da sabuwar matsayarsa a siyasa bayan shafa lokaci ana hasashen zai bar NNPP. "Na fice daga jam'iyyar NNPP," a cewar Kawu Sumaila. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Sanata Kawu Sumaila ya tabbatar mata da ficewa daga jam'iyyar NNPP. Ya ce, "Eh, gaskiya ne, rahotannin da ke cewa na fice daga jam'iyyar gaskiya ne. Tun da farko abin da na fi baiwa muhimmanci shine jin daɗin al'ummata, har yanzu kuma hakan ne burina." Dalilin ficewar Sanata Sumaila daga NNPP. Sanatan ya ce manufarsa har kullum ita ce ci gaban jama'arsa da tabbatar da wanzuwar walwala da jin daɗi a rayuwarsu ta yau da kullum. Kawu Sumaila ya ce, "Na ƙudiri aniyar ci gaba da ƙoƙarin inganta rayuwar mutanen da nake wakilta, tare da tabbatar da cewa buƙatunsu na yau da gobe sun samu kulawa da mafita." Ko da yake har yanzu bai bayyana jam'iyyar da zai koma ba, ficewar Kawu Sumaila daga NNPP na nuna wani babban sauyi a harkokin siyasar jihar Kano.
Da ake ta yi cewa ba ni kaɗai ba za mu fita daga cikin jam'iyyar NNPP, gaskiya ne wannan maganar. Kuma za mu fita, wasu daga cikin dalilanmu shine maganar yankin da muka fito. Ya za mu iya samowa yankinmu wani abu wanda zai amfanar da su? Kuma kaga ita siyasa negotiating ne da tattaunawa da nemo wa al'umma maslaha.
To kana ga komawa APC shine zai samar ma mutanenka wannan maslahar da kake magana?
Ni dai ina kallon hakan ƙwarai da gaske, domin mun kai wani matsayi a can, to bai kamata kuma a ce da wata ƙofa wadda muke kallon za mu iya samuwa wani abu wanda mutane za su ga bambanci da baya mu ki amfani da wannan ƙofar ba.
Wani zai ce kamar ka yi wa jam'iyyar NNPP butulci, ta sa an zaɓe ka, ka yi takara, ka ci a zaɓe, kuma ka koma wata
To ai mu 109 a Najeriya sanatoci muka tsaya a jam'iyyar NNPP. Ka gane me yasa aka kasa ci? Ai ba wai NNPP din ba ce, waye ya tsaya cikin NNPP din? Saboda haka ai zaɓata da aka yi, kowa ya san an zaɓe ni saboda ni ne kan ɗin, kuma a zone ɗin ai da sun tsaya, me yasa ba su ci ba sai yanzu? Saboda haka suna yana da tasiri. NNPP ta taka rawar gani a zaɓe na, ni ma na takawa NNPP rawar gani a zaɓenta. Babu wani da zai iya cewa wai shi ne kawai ya ɗinka wani riga. Sanda ka ɗinka masa riga, shi kuma shi ya ɗinka maka wando.
To kamar masu cewa yanzu an ja zare tsakanin ku da kuka bar NNPP da gwamnatin NNPP a Kano, yanzu haka kenan za a yi?
A ni bana zaton haka. Ka ce fa gwamnati yi muke yi domin taimakawa al'umma a fita daga halin da ake ciki. Duk abin da gwamnatin jihar Kano ta zo da shi wanda zai taimake ta ya kawo ci gaba a samu zaman lafiya, wallahi a shirye muke za mu shiga a yi tare da mu. Duk dai al'ummar ɗaya ne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, dukkaninsu muka yi rantsuwa cewa suna da alhaki a kanmu.
Masu zargin cewar ka koma APC ne saboda watakila za ka sha romo a gwamnatin tarayya, me za ka ce musu?
Ah, to menene maganar zaka sha romo? Na faɗa ma dalili, gaskiya ne na koma jam'iyyar ko kuma mun bar jam'iyyar NNPP ne saboda muna ganin ya za mu iya zuwa mu samo wa mutanenmu wani abu da shi babu. Idan muka je mu sanda muka gama wannan tenuwa din, sai a auna a ga da jiya da yau da wannan decision din da muka ɗauka, wanne ne abin da aka fi samowa alkhairi a wannan yanki namu.
Yanzu kana gan aka kaɗa gangar siyasa APC kenan, kana tunanin za ta iya shiga gaban NNPP ganin cewar ta yi wawan kamu irin ka?
Allah ya kai mu lokacin, ai lokaci ake jira.
Amma yanzu kai kana da yaƙinin cewar baka yi sakina dafe ba?
Da wanda yake yin magana da Allah, duk ba a wajen Allah ake nema ba, ba wanda ya taɓa nema ya rasa ko ya nema ya samu.
Yanzu kai baka da ka sanin da ya canza jam'iyya.
Wai mun ne da na sani, wanda da na sani zaka yi a rayuwa, waye bai canza jam'iyya ba domin abin da yake ganin shine zai fiye masa alkhairi ko ya fiye wa mutanensa Alkhairi. Babu wani wanda yake da makullin arziki sai Allah Subhanahu wata'ala.
Kawu ya jima da rabuwa da NNPP Kwankwasiya. Sanata Kawu Sumaila ya bayyana rabuwa da tafiyar Kwankwasiya da kuma jam'iyyar NNPP mai alamar littafi a kwanakin baya, wanda hakan ya nuna yana da saɓani da jagororin tafiyar. A baya-bayan nan ne dai jagororin NNPP da ke mubaya ga Rabi'u Musa Kwankwaso suka dakatar da shi tare da wasu 'yan majalisa biyu, Kabiru Alhassan Rurum da Ali Madakin Gini. Sai dai su ukun sun musanta dakatarwar, sannan sun nuna cewa ba sa daga cikin rukunin jam'iyyar da ta yanke wannan hukunci, saboda haka su halastattun 'ya'yan NNPP ne. Kawu Sumaila ya magantu kan barin NNPP. A wani labarin kuma kun ji cewa sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ya bayyana cewa ya fara tuntuɓar jama'arsa akan yiwuwar komawa APC. Wannan na zuwa ne bayan da wasu manyan APC daga ƙananan hukumomi 16 na Kano ta Kudu suka nemi ya dawo cikin jam'iyyar tare da tattaunawa da Abdullahi Ganduje. Shugaban APC na ƙaramar hukumar Albasu, Iliya Jibrin Hungu, ya ce dawowar Kawu Sumaila jam'iyyar zai haɓaka ƙarfinta a yankin tare da ba da damar nasara a zaɓe na gaba.